السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na ranar Lahadi, wanda ya daidai da 2 ga watan Ramadan, shekarar hijira ta ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wanda shi daidai da 3 ga watan 4 shekarar miladiya ta 2022. Mun haɗa wannan masallaci na Sa'ad ibn Abi Waqqas don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai tsarki, inda muka fara shi a jiya a cikin Suratul Mu'minun, wanda mun fara karatu a cikin wannan sura mai albarka. Mun tsaya akan aya ta 7. Yanzu insha Allahu za mu tashi kan aya ta, yani ta 8. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya agaza mana, ya taimaka mana wajen karanta daidai da kuma fahimtar daidai. Sannan muna ƙara ba 'yan uwa haƙuri, a ƙa'idar karatun ƙarfe 4:30 ya kamata mu fara, to kuma gashi har mun ƙara da wajen minti 25. A yi haƙuri da Allah, uzuri ne ya jawo haka. Na malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, ula'ika humul warithun. Allah Maɗaukakin sarki a karatunmu na jiya ya yi mana bayani game da wasu daga cikin siffofin bayinsa muminai, wanda a farkon wannan sura ya buɗe da bayani game da siffofin su muminai ɗin da kuma yin bushara ga su muminai ɗin. A ayoyin da muka karanta jiya mun ga irin siffar muminai da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana. Ya ce su ne waɗanda suka kasance masu khushu'i a cikin sallah, masu nutsuwa, masu samun cikar kamala a lokacin da suka zo sallah. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa su ne mutanen da suke kau da kai game da saɓan Allah, suke bijirewa game da yin shirka, ba sa shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan su ne bayi waɗanda suka kasance masu bayar da zakka, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya huwace musu na zakka ya kai nisabi, to muminai bayarwa suke ba tare da ruwa ba, ba tare da jin wani a damuwa ba. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana siffar su ta biyar, cewa su ne waɗanda suka kasance masu kiyaye farjinsu, suna kiyaye farjinsu, ba sa yin zina in ba matayensu ba, sai dai kuma abin da hannayensu ta mallaka, wato bayinsu kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan siffa ce ta muminai. To a yau Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana wasu daga cikin siffofin muminai din. Allah ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce su ne waɗanda dangane da amanoninsu da kuma alƙawarurrukansu ra'una, masu kiyayewa ne. Ma'ana mutane ne masu kiyaye amana, sannan kuma mutane ne masu kiyaye alƙawari. Amana tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala, masu kiyaye wannan amana ɗin ce. Amana tsakaninsu da bayin Allah, masu kiyaye wannan amana ɗin ce. Alƙawari tsakaninsu da Allah, alƙawari tsakaninsu da bayin Allah, duka su bayin Allah muminai suna kiyaye wannan alƙawari ɗin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Anfal ya ce, ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda kuka imani, kada ku ha'inci Allah, kada ku ha'inci manzan Allah, kada ku ha'inci amanonin da suke tsakaninku. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka imani. Kaga shikenan alama ce ta imani idan ka ganka kana kiyaye amana. Alama ce ta imani idan ka ganka kana kiyaye alƙawari. Amana ce ta rashin imani a zuciyarka in ka ga kana wofantar da amana. Alama ce ta rashin imani a zuciyarka in ka ga baka cika alƙawari. Za a yi magana da kai ba za ka cika alƙawari ba, kullum sai saba alƙawari. Har wannan ya zama ɗabi'ar ka, mutane sun san ka. Da ka yi magana za a ce ba dai wani ne ba, a to ai ba za ta cika ba. Mutane sun san ka da wannan.
Allah ya kiyaye. Wannan alama ce ta rashin imani. Sannan again Allah subhanahu wataala a cikin Suratul Nisa ya ce, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah subhanahu wataala ya ce hakika Allah yana umarta ku da ku bayar da amana ga masu ita. An ka ɗora maka amana ta magana ce, amana ce ta dukiya, amana ce ta wata mu'amala, amana ce ta wani sirri, Allah yana umarta ka da ka kiyaye wannan amana ɗin. Wannan umarni ne kai tsaye na Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce Allah subhanahu wataala ya haɗa alkawari da amana, ma'ana suna tafiya kafaɗa da kafaɗa. Alkawari da amana abubuwa ne waɗanda suke masu wahalar gaske, sai wanda Allah subhanahu wataala ya ji kansa, sai bayan Allah na ƙwarai su ne suke iya kiyaye amana. Amana aba ce wacce take in mutum bai ji tsoron Allah ba, alkawari abu ne wanda in mutum bai ji tsoron Allah ba, ba zai iya kiyaye shi ba. Saboda ita amana ana bayar da ita ne akan wani abu wanda yake mai tsada. Wata magana ka wacce take mai tsada kana ji da ita, sai ka samu wani mutum mai tsada wanda ka aminta da shi, sai ka bashi ajiyar wannan magana din. Amana wani abu ne mai tsada, kana da wasu dukiyarka masu tsada, kana so ka bayar da amana ga wani ya ajiye maka, sai ka bayar da amana din. Abin da yasa Allah subhanahu wataala yake kira akan masu imani su cika amana, saboda ba ta da wahalar ciwuwa. Dan so da yawa lokacin da kake ba wani amana babu shaida a tsakani, saboda abu ne ɓoyayyen abu, abu ne wanda baka so kowa ya ji, daga kai sai shi sai Allah subhanahu wataala. Sai ka kira shi, sai ka sirri da shi, sai ka ce wane, wannan magana duk duniya babu wanda ya sani, daga ni sai kai, ka riƙe mun amanarta. Wane, wannan kuɗin duk duniya ba wanda ya san na mallake su, abu kaza nake so in yi da su, ka riƙe mun wannan amana, kada ka bari a sani, kada ka bari su sulwanta. To kaga sai mai tsoron Allah. In ba mai tsoron Allah ba, tunda babu shaida, mutum zai iya musawa ya ce shi ba a bashi ba, shi ba a bashi wannan amana ba. To shi sa Allah subhanahu wataala ya haɗa ta da imani dan ta zama cewa alama ce ta mumini, sai mumini shine zai iya sauke wannan abun, saboda babu wata shaida da aka sa ballantana wannan shaida ta aiki a kansa. Ita amana ɗin nan da alkawari alama ce ta muminai, sannan warware ta da ƙin cika ta alama ce ta munafukai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa ayatul munafiqi thalath. A wata riwaya ya ce alamatul munafiqi thalath: idza haddatha kadhab, wa idza tumina khan, wa idza khasama fajar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alamar munafiki alama ce guda uku. Abu na farko shine in dai zai yi magana sai yayi ƙarya. Idza haddatha kadhab, duk magana da zai sai yayi ƙarya. Ko da zai faɗi haƙiƙanin abin da ya faru, to sai ya ƙara gishiri a ciki, sai ya ƙara nasa, sai ya ƙara sharhi. Wannan alama ce ta munafiki. Mutumin da yake mumini, in labari zai bayar, zai bayar da labarin yadda yake, harafi ɗaya ba zai ƙara ba, harafi ɗaya ba zai ƙara ba. Ballantana kuma ya ƙirƙiri maganar da take ba haka ba. Mumini ba zai haka ba. In dai ga mutum yana yin haka, to alama ce ta munafunci. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alamarsa ta biyu shine wa idza tumina khan. In dai aka bashi amana, aka amince masa, to sai yayi ha'inci, sai yayi ha'inci. Wannan alama ce ta munafiki. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Da munafiki gwara kafiri, gwara kafiri, saboda dama kafiri ka san makiyinka ne, a fili yake. Amma shi matsalar munafiki zai zo yana kusa da kai, kullun tare da kai yake, a zuciyarka babu wanda kake tunanin yana son ka in ba shi ba, amma har kullun shine mai yi maka zagon ƙasa, har kullun shine mai sare maka gwiwa. Haka munafukan Madina suka je suka tattare a gindin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ka ce su ne cikakkun sahabban, ko da yaushe suna tare da manzon Allah. Da manzon Allah yayi magana sun maza sun haddace ta, da manzon Allah yayi kira ai wani aiki, yanzu za su yunkura ayi. To Allah subhanahu wataala sai ya jarraba su dan a gane imanin su. Saboda haka sai aka farlanta jihadi, yaƙi. Lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, yaƙin Tabuka yaƙi ne mai matuƙar wahala, yaƙi ne mai tsanani, saboda yaƙi ne aka yi shi da kaka, lokacin amfanin gona ya zo, an gama, yani amfanin gona ya gama nuna, girbewa kawai za a yi. Allah ya ce to ba za a yi girbin ba, yanzu yaƙi za a tafi. Sannan daga Madina zuwa Tabuka tafiya ce mai nisan gaske, lokacin kuma ga tsananin zafin rana, sannan kuma lokacin ga ba kuɗi a hannu, babu abinci. Allah ya ce yaƙi za a tafi. To saboda haka a lokacin Allah ya tona asirin munafukai. Sai wannan ya zo ya ce ya Rasulullahi, wallahi ina da matsala, wannan ya ce ina da uzuri, wannan ya ce iyalin ne kaza, kowa ya ba da uzuri na ƙarya. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya yi haka ne don ya tantance su waye haƙiƙanin yani a muminan.
Saboda haka cikakkun muminan su suka bi manzan Allah, su kuma munafikan suka yi ta ba da uzuri. Sai Allah ya saukar da Suratu Tauba, Allah yana tona musu asiri, Allah yana faɗin halin su. Allah yana cewa wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna. Daga cikin su su ne wanda suke rantsuwa suke ce in suka samu dukiya za su yi sadaka. Wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya, daga cikin su ne masu cutar da manzan Allah. Wa minhum man yaqulu udhalli wa la taftinni, daga cikin su ne aka samu waɗanda suke cewa ya Rasulullahi, kai mun izini in zauna, kada ka jefa ni cikin bala'i da fitina. Allah ya ta tona asirin su. To munafiki kenan, ba za ka taɓa gane shi ba, ba za ka taɓa gane shi ba. Shi yasa wutar sama ta fita kafiri. Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munafiki wutarsa tana can ƙarƙashin wuta, can can ƙasan wuta, anan Allah subhanahu wataala zai sanya su. Allah ya tsare mu da munafunci. Dan Allah ya nuna maka cewa illar munafunci, a farkon Suratul Baqara Allah ya saukar da ayoyi guda, yani a guda uku suna bayani akan siffofin muminai kawai. Allah ya saukar da ayoyi guda biyu suna bayani akan siffofin kafirai kawai. Amma da aka zo kan munafukai sai da Allah ya saukar da ayoyi 13. Aya 13 Allah ya saukar ana ta bayanin halin munafukai, halin munafukai, saboda halin su boyayye ne. Allah ya tsare mu da munafunci. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alama ce ta munafiki. Saboda haka cin amana, in aka bashi amana sai ya ci amana. Sannan kuma warware amana da ƙin kulawa da amana, wannan ɗaya ne daga cikin alamomi na tashin alƙiyama, ɗaya ne daga cikin alamomin da za su bayyana a ƙarshen duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi, ya ce mutum zai kwana ya kwanta bacci, sai a zare amana a cikin zuciyarsa, ya kasance amana bata kasance ba sai ɗan gwargwadon wani ɗigo guda ɗaya a cikin zuciyarsa. Ya ƙara wayar gari saboda saɓon Allahnsa, sai a cire amana da take cikin zuciyarsa, saboda ita amana da saɓon Allah ba sa haɗuwa waje ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mutane su wayi gari suna kasuwanci, suna saye da sayarwa, amma ba za ka iya samun wani mutum guda ɗaya wanda zai iya cika amana ba. Sai ka ga ana ta laliban mai amana, sai da ƙyar za a tuno a ce ai a gari kaza, a unguwa kaza akwai wani mutum ne mai amana. Mana sai ana kwatance, sai ana lalibe. Ba kowa za ka ɗauko ka ɗora shi akan dukiyarka ba, ba kowa za ka ɗauko ka ɗora shi akan maganarka ba, sai ka tsaya ka tantance wane ne mai amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to mutane za su wayi gari su tsinci kansu a wannan halin. Idan mutane suka tsinci kansu a wannan halin, wannan alama ce ta tashin kiyama. To kaga yanzu mun zo wajen ai. Yanzu idan kana da buƙatar kasuwanci, ka jawo yaro da zaka yi kasuwanci da shi ko mutum da zaka bashi amana ta wata magana, sai ka binkita ƙwarai da gaske. Shi yafi komai wahala. Ba samun dukiyar da za a yi kasuwancin ta ba, ba samun kasuwar da za a yi ba, a'a, wanda zai kula da amanar kasuwar shi yafi wahala yanzu. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya haɗa amana da cika alkawari suna ɗaya daga cikin siffofin muminai. Sai mai imani ne zai iya cikawa, saboda alkawari ne kuka ɗauka tsakaninka da wani, ba kowa sai da sai Allah. To da amana da alkawari Allah subhanahu wataala ya ce za a yi tambaya a kansu. Allah ya ce wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ulan. Ku cika alkawari, haƙiƙa alkawari abun tambaya ne. Allah subhanahu wataala sai ya tambaye mu akan alƙawarin da muka ɗauka tsakaninmu da shi, akan alƙawarin da muka ɗauka tsakaninmu da bayin Allah. Saboda haka sai mutum ya ƙoƙari ya ringa cika alƙawari, yana kiyaye amanarsa, yana kiyaye alƙawarurrukansa. Allah subhanahu wataala ya ce siffar muminai ta shida ita ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna. Allah ya ce su ne waɗanda masu kiyaye sallolinsu. Allah ya kawo abin a sigar jam'i, ya ce salawatihim, saboda sallolin guda biyar ne, khamsu salawat ne. Suna kiyaye azhar a cikin lokacinta, suke yin ta a cikin jam'i, da yani rukunanta da sharaɗanta da wajibanta da mustahabbanta da sunnoninta da ladubba na ita sallar duka suna kiyayewa. Suna yin sallah kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Suna yin sallah ne ala ilmin, a bisa ilimi, ba wai sun taso sun ga ana yi a gidansu ko a unguwarsu ba. Suna kiyaye sallah din. Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta. Allah ya ce ku kiyaye salloli gaba ɗaya da kuma zaɓaɓɓiyar sallar na ita ce sallar la'asar. Sallah ita ce imaduddin, ita ce ginshikin addinin musulunci. Man aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ita sallah ita ce ginshikin addini. Duk wanda ya tsayar da ita to addinin sa ya tsayu. Duk wanda ya wulakantar da ita to lalle addinin sa ya wulaƙanta. Sallah idan mutum ya tsayu da ita, ita ce take hana shi aikin alfahasha da kuma munkari. Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfahsha da munkari.
Sallah hutu ce a cikin zuciyar mumini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi aiki da shi da sahabbansa suka gaji, sai ya ce da Bilalu, ya Bilalu, arihna bis sala, ya Bilalu, hutar da mu da sallah, kirawo sallah mu shiga cikin sallah mu samu hutu. Mumini kenan, saboda kiyaye sallah sai sallah ta zama nutsuwa a gare shi, sai sallah ta zama haske a gare shi. Sannan sallah wata ibada ce wacce take ake haska zuciya da fuskar masu yinta. Duk mutumin da yake kula da sallah, kana kallon sa zaka ga annuri, haske a jikin fuskarsa na kula da wannan sallah din. To wannan siffa ce ta mumini, ba wanda yake iya kiyaye sallah ya yi ta kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar in ba mumini ba. Allah ya ce su muminai suna kiyaye sallolinsu gaba ɗaya. Wannan ita ce siffar su. To menene sakamakon su? Tunda a farkon sura Allah ya ce haƙiƙa sun rabauta. Menene rabautar da suka yi? Sai Allah ya ce ula'ika humul warithun, waɗannan su ne magada. Su waɗannan masu wannan siffofin, wannan muminan, Allah ya ce su ne magada, su ne masu gado. Me za su gada? Sai Allah ya ce allazina yarithuna alfirdausa, su ne wanda za su gaji jannatul firdaus. Allah ya sa muna daga ciki. Su ne waɗanda za su gaji aljanna wacce ake kiranta da alfirdaus. Ita aljannal firdaus ita ce mafi ɗaukakar aljanna, ita ce mafi daraja a cikin aljanna. Babu wata aljanna da ta kai ta matsayi, da ta kai ta daraja. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi hadisi yake cewa idza sa'altumullaha fas'aluhu alfirdaus. In za ku roki Allah ya baku aljanna, to ku roki firdaus. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce fa innahu awsatul jannati wa a'la aljanna wa minhu tufajjiru al-anhar. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ita ce zababbiyar aljanna, sannan kuma ita ce mafi ɗaukakar aljanna, sannan daga cikinta ne ƙoramai na ni'ima suke fitowa daga gidan aljanna. Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin aljanna akwai wasu ƙoramai guda huɗu. Fiha anharun min ma'in ghairi asinin, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina, wa anharun min asalin musaffa. Allah subhanahu wataala ya ce a gidan aljanna akwai ƙorama, akwai kogi na ruwa wanda yake gudana, ruwa pure water wanda yake tataccen ruwa mai daɗi, ruwan da baka taɓa shan irinsa a duniya ba, akwai shi a gidan aljanna. In mai sanyi kake so, mai sanyi, duk irin yadda kake son sa haka ruwan yake. A cikin aljanna akwai kogi, akwai ƙorama ta zuma, wanda yake son zuma tatacciya wacce babu anya, an tace ta daga jikin anyar ta, to akwai ƙorama, kogi ne guda na zuma din a gidan aljanna. Allah subhanahu wataala ya ce akwai kogi wanda yake na nono, fari tas, babu tsami a cikinsa, gyararren nono, kogi ne guda wanda yake gudana. Allah subhanahu wataala ya ce a kiran aljanna akwai kogi na giya. Allah ya ce amma li sharibina, ga waɗanda suke sha'awar sha, akwai giya irin ta aljanna, ba giya irin ta duniya ba. Giya ta aljanna wacce ba ta bugarwa, giya ta aljanna wacce ba ta cutarwa. Allah ya ce la fiha ghaulun wala hum anha yunzafun. Ita giyar ba ta bugarwa, sannan kuma su ‘yan aljanna suka sha wannan giyar ba sa maye. Wata irin giya ce kawai Allah ya tanaje ta saboda ni'ima. To a gidan aljanna duka akwai waɗannan. Kai a dunkule Allah ya ce wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa talazzul a'yun. Allah ya ce kai a aljanna kawai akwai abun da rai take so, ko me ranka yake so akwai shi aljanna. Sannan ko me idanka yake buƙatar ya gani ya ji daɗi akwai shi aljanna. Shi sa Abdullahi dan Abbas ya ce fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin gidan aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba. A cikin gidan aljanna akwai abin da kunne bai taba ji ba. A cikin gidan aljanna akwai abin da ranka bata taba tunaninsa ba, akwai shi aljanna. Kowace irin ni'ima ce, kowace irin ni'ima ce akwai ta aljanna. Allah ya ba mu ita. To su waɗannan muminan masu irin wannan siffar, masu kiyaye sallah, masu kiyaye amana, masu kiyaye alkawari, masu bayar da zakka, masu yin kushu'i a cikin sallah, su ne masu gadon wannan aljannar. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ula'ika humul warithuna, ma'ana su ne masu gadanta. Kaga kamar haƙƙinsu ne ma kenan, ba kawai ba su za a yi ba. Idan aka ce an baka abu kamar an maka falala ne, a'a, gadan abin za ka yi, haƙƙinka ne, gadanka ne. Me yasa Allah zai gadan musu da wannan aljannar? Shine saboda aikin da suka yi, aikin da suka yi. A wasu ayoyin daban Allah subhanahu wataala ya gaya mana dalilin da yasa zai gadan musu da aljanna. Allah ya ce wa tilkal jannatu allati uristumuha, sai ya ce bima kuntum ta'malu. Wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha, sai Allah ya ce bima kuntum ta'maluna. Za a kira 'yan aljanna a ce ya ku 'yan aljanna, wannan aljanna da kuke cikinta, ni'imomin nan da kuke cikin su, an gadan muku da su ne har abada, ba dan komai ba saboda aikin da kuka yi.
Kaga shikenan, kana son ka samu aljanna, ka dage da ibada. Kaga masu mummunan tunanin cewa wai ai rahama ta Allah ce, ai aljanna ta Allah ce, in Allah ya so ya saka na aljanna ko me nake masa ya saka ni. Kaga wannan mummunan tunani ne. Ba za ka shiga aljanna ba sai ka yi aiki, sai ka yi aiki. Komai imaninka ba za ka shiga aljanna ba sai ka yi aiki, saboda aiki na ibada din shi yake gazgata imanin. Saboda shi imanin a zuciya yake, ai ba a ganin sa. Menene zai gazgata imanin naka dan gaske ne? Shine ibada. Shi sa malamai suka ce shi imanin sai ya hau gurare guda uku: ya hau kan harshenka, ya hau zuciyarka, sannan ya hau gaɓoɓinka. Saboda haka kana da imani, to ka yi a aikace a gani, ka fitar da zakka. Kana da imani, ka kula da sallah. Kana da imani, ka kula da amana. Kana da imani, ka kula da alkawari. Wannan shine alamar da yake gazgata cewa imanin naka. To Allah ya ce an gadan muku da wannan aljannan ne saboda aikin da kuka yi. Saboda haka wannan gaba ce mai matuƙar muhimmanci, ya kamata mu fahimce ta. Kada mutum ya bari shaidan ya ruɗe shi ya ta saban Allah, ya ce ai rahama ta Allah ce. Eh, rahama ta Allah ce, amma ba kowa yake ba sai wanda ya aiki. Allah ya ce allazina yarithuna alfirdausa, su ne waɗanda za su gaje aljannal firdaus. Idan suka gada, ba irin gadon duniya ba ne. Gadon duniya ko dai ka kare ka bashi ko ya kare ya baka. Za ga mutum ya gaji miliyan 100 a wajen mahaifinsa, amma kafin wasu shekaru ya koma talaka, kuɗin sun ƙare. Ko kafin wasu shekaru ya mutu, kuɗin wani ya ƙara gadarsa. A'a, to shi gadon aljanna Allah ya ce hum fiha khaliduna, su ɗin madawwama ne a cikin wannan ni'imar ta abin da suka gada ɗin. So da yawa zaka ga yara idan mahaifinsa ya mutu ya bar kuɗi, kafin wasu shekaru sai sun zama abin tausayi, ni'imar ta gushe. To ni'imar aljanna ba haka take ba, kullun ninninkawa ake yi. Ni'imar yau to ta gobe ta fi ta yau, ta jibi ta fi ta gobe. Haka haka Allah subhanahu wataala kullun yake ƙara ni'ima ga 'yan aljanna. Sannan ni'ima ce wacce ba ta ƙarewa. Lalle saboda haka ya 'yan uwa, ya zama wajibi mu tsaya mu sha wahala a duniyar nan don mu samu aljanna. Kada ka bari jin daɗin duniyar nan mai ƙarewa ya ruɗe ka, ka yi asarar jin daɗi wanda yake dawwamamme. Saboda duk daɗin da zaka ji a duniyar nan iya gwargwadon shekarunka ne. Su kuma shekarun namu ma baina 60 ne au 70, tsakanin shekara 60 ne da 70 shine maximum ɗin abin da zaka yi ka rinka jin daɗi. Daga lokacin da ka gangara shekara 70, komai baka jin daɗin sa a duniya. Saboda abokin da zaka yi hira ma sai ka laluba, duk sa'anninka sun mutu duka, daga 'ya'yanka sai jikokinka, ba wanda zaka iya hira da yi ka ji daɗi. Ka haura 70 kenan. Abinci ba komai zaka rinka jin test ɗinsa ba, sai an duba, sai an binkita, ba kowane irin abinci za a baka ba, saboda akwai abincin da idan aka baka yanzu zai sa maka rashin lafiya. Ka haura 70 kenan. To kaga ashe kenan rayuwar daga lokacin da ka haura shekara 30 ne zuwa 70, a nan jin daɗin rayuwa yake. A nan zaka dage kai aiki din. Ba ma kowa ne yake iya karasawa 70 din ba, sai wanda Allah subhanahu wataala ya so shi. Amma wani daga 50 sai a karɓe rayuwar, wani daga 60, wani kafin haka ma duk sai a karɓe rayuwar. Kuma idan aka tafi ba a dawowa, iya abin da kai shi kenan kayi kawai. Allah subhanahu wataala ya ce hum fiha khaliduna, su din masu dawwama ne a cikinta. Allah subhanahu wataala ya ba mu aljanna, sannan kuma ya dawwamar da zaman mu a cikin gidan aljanna. Na malam, ci gaba.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Na'am.
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Na'am.
ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما.
Na'am.
ثم أنشأناه خلقا آخر. فتبارك الله أحسن الخالقين.
Na'am.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Na'am.
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Ce ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaqad khalaqnal insana, haƙiƙa mun halicci mutum, al-insan jinsi na mutum, mun halicce shi min sulalatin. Allah ya ce mun halicce shi daga sulala.
Sulala shine wani ruwa da yake kwaranyowa, wani ruwa da yake tasowa daga kwankwason uba. Yakhruju min baini sulbi kenan, yake tasowa daga gadon bayan uba, kwankwason uba, yake tahowa, yake biyo jijiya, yake shiga cikin mahaifar uwa. Shine sulala. Wannan shine ruwan da Allah subhanahu wataala ya amfani da shi wajen sinadarin halittar mutum. Sai sa Allah ya ce yakhruju min baini sulbi wat tara'ib. Ruwan halittar ɗan adam yana fita ne daga jikin kwankwaso na uba, wat tara'ib, da kuma ƙirji na uwa. Daga nan ake zuƙo ruwan da ake sinadarin halittar mutum. Allah subhanahu wataala ya ce min tin, kuma daga taɓo. Mana daga taɓo Annabi Adamu kenan ko? Asalin jinsin ɗan adam ɗin daga taɓo ne. Allah subhanahu wataala ya ɗibi ƙasa da take cikin duniyan nan, ya kwaɓa ta, ya suranta halittar Annabi Adamu. Allah ya suranta shi a matsayin taɓo, ya ajiye shi yana nan a matsayin taɓo. Daga baya Allah subhanahu wataala ya busa masa rai, sannan kuma ya canja wannan taɓon ya zama nama, ya zama ruwa, ya zama jini. Saboda ikon Allah da ƙudurar Allah. Allah idan ya ga dama zai iya halittar Annabi Adamu daga maniyin kai tsaye, amma sai ya halicce shi daga ƙasa, sannan kuma ya ƙara nuna wata ikon aka mayar da ƙasar ta zama maniyi. Kaga wannan iko ne na Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce iya adadin ƙasar da take duniyan nan sai da Allah subhanahu wataala ya haɗa da ita wajen halitta Annabi Adamu. Shi yasa ƴaƴan Annabi Adamu ɗin suka zama daban-daban. Allah ya haɗa da jar ƙasa, da baƙar ƙasa, da farar ƙasa, da ƙasar da take ita ba baƙa ba, ita ba fara ba, duka haka Allah ya ɗebo, ya ɗebo, ya cakuɗa, aka halicci Annabi Adamu. Shi yasa ƴaƴansa suka zama daban-daban. Haka malaman tafsiri suka faɗa. Bayan Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adamu, ya busa masa rai, sannan kuma ya umarci mala'iku da su mai sujjada. Mala'iku bayan Allah ne masu biyayya, masu da'a, duk abin da Allah ya umarce su aikatawa suke kai tsaye kawai. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un. Allah ya ce dukkanin mala'iku suka faɗi suka sujjada ga Annabi Adamu saboda girmamawa, saboda ban girma. Babu wata halitta da aka halicce ta Allah ya sanya mala'iku suka yi mata sujjada in ba Annabi Adamu ba. Wannan zai nuna maka cewa wannan halittar da za a yi ta ta daban ce. Allah subhanahu wataala kuma ya kira shi da cewa shi ɗin wakilin Allah ne a ban ƙasa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Duka wannan martaba ce ta Annabi Adamu, sannan kuma martaba ce ta 'ya'yan Annabi Adamu ɗin da za su biyo bayansa. Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adamu daga taɓo, sannan daga ƙasusuwan haƙarƙarin Annabi Adamu ɗin Allah ya tsago daga jikin Annabi Adamu ɗin aka halicci matarsa, ita ce Nana Hawwa'u. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya ce su mata an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari na ɓangaren hagu karkatacce. Saboda a haka suke, a karkace suke. In zaka ji daɗi da su sai dai ka ji daɗi da su a karkacen. In ka ce dole sai sun miƙe maka yadda kake so, to sai dai ka ɓalla su. Manzon Allah ya ce ɓalla su kuma shine sakin su. Saboda haka duk wanda kaga ya zauna da mace, to naka jinjina masa, jarumi ne. Kaga ya shekara 10, 20, 30, 50, wani mutu raba aurensa shekara 60 ko 70, wannan ka jinjina masa, namiji ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya halicce su. To asalin halittar mutum biyu ne, Annabi Adamu ne da matarsa Nana Hawwa'u. Daga wannan su biyun ne Allah subhanahu wataala ya yada duniya. Allah subhanahu wataala a farkon suratul Nisa ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Wa khalaqa minha zawjaha, ya halicci matar wannan ran daga jikin ran, sannan daga wannan rayuka guda biyu. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'an. Allah iyada halittu maza da mata. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Allah ya yada halittu maza da mata. Malaman tafsiri suka ce matar Annabi Adamu na Hawwa'u, matar Annabi Adamu na Hawwa'u, saboda haka da ta fara haihuwa tana haifar yan biyu ne, yan biyu ta ringa haifa, duk cikin da ta sai ta haifi yan biyu. Sannan a kowanne ciki idan ta haifa, tana haifar namiji ne da mace, namiji da mace, namiji da mace, namiji da mace, sai da ta yi haihuwa 12, kamar yadda malamai suka faɗa, ciki 12, kowanne yan biyu take haifa, namiji da mace. Da suka girma, Annabi Adamu zai haɗa aure tsakaninsu, sai a ɗauko macen ciki na farko sai a haɗa ta da ƙaninta na ciki na biyu, sai a haɗa su auratayya. Saboda lokacin ba mutanen a duniya, su kaɗai ne mutanen. Sai a ɗauko namijin ciki na farko sai a haɗa shi da ƙanwarsa ta ciki na biyu. A haka a haka aka haɗa, aka haɗa, aka haɗa, Suka yi auratayya har duniya ta yaɗu. Shine da aka zo kan ciki na takwas da na tara, Ƙabila da Habil, ‘'ya'yan Annabi Adamu kenan. Saboda yani Ƙabil aka ɗauko ƙanwarsa, yani a ta cikin Habil, aka haɗa shi da ita, yace shi bai yadda ba sam, shi ‘'yar uwarsa yake so. Saboda ‘'yar uwarsa da suka fito ciki ɗaya, shi ita yake so a aura masa, ba za a aura masa wata daban ba. Saboda haka Annabi Adamu ya ce ai ba yin kaina bane, Allah ne ya umarce ni da yin haka, kuma haka za a yi. Saboda haka a ƙarshe Ƙabila sai ya kashe ɗan uwansa Habila. Shine labarin da Allah ya bamu a cikin Suratul Ma'ida. A cikin Suratul Ma'ida Allah subhanahu wata'ala ya ce: watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Allah ya ce: qala la aqtulannak, qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Annabi Adamu da ya hada wannan aure tsakanin su, Kabila ya ce shi san bai da 'yar uwarsa yake so. Sai Annabi Adamu ya ce to ba yin kaina bane, Allah ne ya yi umarni. Idan kana so Allah subhanahu wataala ya yarda da abin da kake so, shikenan kowa ya je ya gabatar da wata sadaka. Idan Allah ya karɓi wannan sadakar, shi da alamun Allah ya yarda da abin da kake so. A wancan lokacin, a wancan shari'ar, yanda ake yi shine zaka ɗauki abin sadaka, zaka ɗauki kamar rago, ko ka ɗauki damun hatsi na abinci, ko ka ɗauki dai wani abu na sadaka, sai ka je ka samu wani dutse sai ka ajiye. In ka ajiye, wuta za ta sako daga sama ta ƙone wannan abun. Shine alamun Allah subhanahu wataala ya karɓi sadakar taka. Haka abin yake har a zamanin Annabi Musa. In suka je yaƙi suka dawo, aka samo ganima, zuwa za a tara ta a waje ɗaya, kawai wuta ta sauko daga sama ta ƙone. Shine alamun an karɓi yaƙin nasu, shine alamun an karɓa. Saboda Ƙabila ya je ya kai, saboda haka wuta bata sauko ba, bata ɗauka ba. Habila ya je ya kai, wuta ta sauko ta cinye. Annabi Adam ya ce ka gani, saboda haka Allah subhanahu wataala da ra'ayinsa ya yadda, ba da ra'ayinka ba, saboda haka ba za a yi ba. A ƙarshe Ƙabila ya ce kawai la'aqtulannaka, ya ce wato wallahi sai na kashe ka. Shine farkon kisa a duniya. Ba taɓa yin kisa ba, ɗan adam bai taɓa yin kisa ba sai a wannan lokacin. Qala la'aqtulannak, yace wallahi sai na kashe ka. Dan uwansa yace to ah, in ma ka kashe ni meye? Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓar ibada ne daga bayinsa masu jin tsoron Allah. Kai kuma ba bawa ne mai jin tsoron Allah ba. Allah yayi umarni, ka bijire, ka ce ba za ka bi ba, ka kashe ni mana. Yace la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Yace in ka ɗora hannu a kaina zaka kashe ni, ni ba zan rama ba, ni ba zan ɗauki hannu in kashe ka ba, saboda alqatilu wal maqtulu fin nar. Duk lokacin da wannan yana ƙoƙarin kashe wannan, wannan yana ƙoƙarin kashe wannan, to dukkaninsu suna wuta. Saboda haka yace ni ba zan rama ba, ka kashe ni din. Ilai kuwa Kabila sai da ya cika abin da ya so, saboda haka ya kashe dan uwansa Habila. To ya riga ya kashe shi a lokacin ba taɓa mutuwa a duniya ba. In an mutu bai sanya ake yi da gawa ba, sai gawar ta zama masa jangwam, ya zai da ita? Shikenan ya kashe dan uwansa, gawar tana gabansa, ya rasa yadda zai da ita, binne ta bai sanya ake yi ba, tunda a lokacin ba taɓa binne rai ba, ba taɓa binne gawa ba. Sai Allah subhanahu wataala sai ya turo wasu mala'iku guda biyu, suka zo a surar hankaki, hankaka, suka zo suna faɗa a tsakaninsu, suna faɗa, suna faɗa, suna faɗa, ɗaya ya kashe ɗaya. Da ɗaya ya kashe ɗaya, sai ɗayan sai ya rinka tona rami da bakinsa, da wannan minƙar ɗin nasa, ya rinka tona rami, ya rinka tona rami, yana tona rami da irami, sai ya ɗauko wannan ɗan uwan nasa sai ya sa sai ya rufe. Sai Ƙabila ya ga yadda ake, ce to dama haka ake yi, ƙasa ake haƙawa abin ne. Shikenan sai ya, yani sai ya tona rami, sai ya binne ɗan uwansa. Daga naka samu kabari. A cikin Suratul Ma'ida duka idan ka bi, Allah subhanahu wataala ya kawo. Allah ya ce fa ba'atha Allahu ghuraban yabhasu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sawata akhi. Allah subhanahu wataala ya ce sai ya aiko da hankaka dan ya nuna masa ya zai yayi suturar ɗan uwansa, ya zai binne ɗan uwansa. To shine da ya gani, shi ma sai yayi irin abin da hankaka yi, sai ya binne. Wai shine yake kaico, yake ce ka qala ya wailata a ajastu an akuna mithla hadha al-ghurab fa uwari sawata akhi fa asbaha min an-nadimi. Allah ya ce yanzu irin ka cewa yanzu ni na kasa, ba ni da basira irin ta wannan hankaka. Yanzu hankaka ya san yadda zai suturta ɗan uwansa, amma ni ban san yadda zan suturta ɗan uwana ba. Yace kai cona. Sai waye gari kuma yana nadama. Ka gani? To daga nan aka samu. Shi yasa malamai suka ce har duniya ta nade, duk wanda ya kisan kai, wancan kabilan yana da zunubi, tunda shi ya fara yi, shi ya koya wa duniya. Kaga illa saban Allah kenan ba? In ka fara yin saban Allah, mutum miliyan suka koya a ta dalilin ka, wallahi kana can kabarinka ana tura maka kamasho.
Kana can kabarinka ana tura maka zunubin. Kawai sai dai ka ji azaba tana ta karuwa, ka rasa daga ina take. Ka yi mummunan dashe to a duniya. Allah ya tsare mu. Shi sa wallahi ya kamata kowa ya aikin alkhairi. Idan kai aikin alkhairi mutum miliyan suka koya, kana cikin kabarinka kawai sai dai a ta tura maka. Ka ji kawai ni'ima tana ta ninkuwa, kamar kana duniya kana ibada, ana ta rubuta maka ladan sababbin ibada, alhalin kai kuma tuni ka riga ka mutu. Ka yi aikin alkhairi kenan. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Haka manzon Allah ya faɗa. Duk wanda ya sunnanta wani abu kyakkyawa yana da ladan wannan abin da yayi, yana da ladan kuma wanda ya aikata zuwa ranar tashin alkiyama. Haka nan in kai wani mummunan abu, kana da zunubin wannan abin naka da kuma zunubin duk wanda ya koya har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Shi sa abin tausayi ne kaga mutum yayi baɗala, yayi abin da ya so, ya bi son zuciyarsa a duniya nan kuma ya mutu. Kuma a ci duniya tana ci gaba da yaɗa abun. Ga yara nan ya koya musu iya shege, ya koya musu iskanci, su ma sun koya wasu, duk yana da kamasho. Kuma ya tafi gurin da ba a nadama, ba a tuba, ba a cewa a dawo da ni lahira in gyara, a dawo da ni duniya in gyara. Ka tafi, ka tafi kenan kawai. Iya abin da kai, iya shi za a baka ladansa. Sannan daga nan an datse account ɗinka. Ba wani aikin alkhairi da za a baka sai dai wanda ka haddasa a duniya. Saboda haka sai a baka wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Saboda haka shi yasa Kabila ya kashe ɗansa, ya kashe ɗan uwansa. Hankaka ya zo ya koya masa yadda ake binne ɗan uwansa, ya binne shi, shikenan. To kuma daga nan idan aka mutu an san yadda za a yi, a yi sutura. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adamu, ya halicci matarsa, sannan kuma ya halicci ƴaƴan Annabi Adamu da suka biyo baya. To daga wannan rai guda biyu ne fa aka yaɗa duniya. Shine kaga duniyar nan ta yaɗu, ga adadin mutane ne ba a san adadin su ba, dukkanin su ƴaƴan Annabi Adamu ne. Shi yasa ake cewa da mutum ma ɗan Adam. To kaga wannan shine asalin halittar ɗan Adam, asalin halittar ka taɓo ne. Thumma ja'alnahu nutfatan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan taɓan sai muka canja shi, muka mai da shi ya zama nutfa, shine ɗigon maniyi, ya zama maniyi. Sinadarin halittar kowa a duniyan nan ɗigon maniyi ne, ruwan maniyi ne. Fi qararin makin, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a wani waje matabbaci, wani waje wanda yake sitirtacce, makin, a cikin mahaifar uwa kenan. Wani waje ne killatacce wanda babu ƙura, babu iska, babu wani abu da yake samun wannan wajen na cutarwa. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya je ya ɓoye wannan abun a cikin mahaifa. Haka uwa ta ringa ɗaukar wannan ruwan maniyi yana cikinta, haka ta yi ta dakonsa sai da ta kwana 40 tana dakon wannan ruwan maniyi a cikinta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce thumma khalaqna nutfata alaqatan. Sannan wannan ruwan maniyin Allah ya ce sai muka canja halittarsa, sai ya zama alaqa, ya zama gudan jini. Da ruwa ne, yanzu sai ya zama jini. Haka uwa take ɗauke da wannan jinin a cikin tafa tsawon kwana 40. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa khalaqna al'alaqata mudghatan. Wannan gudan jinin sai muka halicce shi ya canja ya zama tsoka. Kaga da ruwan maniyi ne ya koma gudan jini, sannan ya koma tsoka. Tsoka yar karama gwargwadon yadda zaka iya taunewa shine mudgha. Yar karamar tsoka kamar yankin nama wanda zaka iya sawa a baki ka taune. Da fa haka kake, amma yanzu ka zo duniya sai kafafa, sai girman kai, kai ne wane, kai ne duk duniya, kowa bai isa ba. Ka taka kowa, ka balla kowa, ka ci zalin kowa, ka ci mutuncin kowa. Ga fa asalinka yadda yake. To in dai mutum yana tuno asalinsa, Allah ya halicce shi ne daga abu mai rauni. Saboda ka sani cewa kuma za ka kai ƙarshe ka koma mai rauni ɗin. Daga rauni ka fara kuma za ka koma rauni. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Ƙarshe za ka koma wannan raunin. Allah ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum. Allah ya ce wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhilil umri likai la ya'lama min ba'di ilmi shay'a. Allah subhanahu wataala ya ce ya ku mutane, idan kuna musa tashin kiyama, kuna musa cewa idan kun mutu ba za a tashe ku ba, to ku sani cewa Allah ya ce hakika ku tuna fa mun halicce ku ne daga ƙasa.
Sannan muka canja wannan ƙasar ta zama ɗigon maniyi, muka canja ta zama gudan jini, muka canja ta zama tsoka, sannan muka sanya wa wannan tsokar ƙasusuwa a jiki. Allah ya ce sannan muka halicce ku kuka zo duniya. Daga cikinku akwai wanda kafin ya zo duniya zai mutu, tun yana ciki Allah zai karɓi rayuwarsa, ba ma sai ya zo duniyar ba. Akwai wanda yana zuwa duniyar Allah zai karɓi rayuwarsa. Akwai wanda kuma zai shekarun da zai yi har ya kai arzalil umuri, ya kai mafi ƙasƙancin rayuwa, shine tsufa kenan. Ya tara shekaru ya zama babu abin da zai iya yi wa kansa, ballantana ya yi wani. Abinci sai dai a bashi a baki, tafiya sai dai a riƙe shi, fitsari sai dai a kai shi yayi. Wani lokacin ma ba zai iya yi ba, sai dai a kai shi likitoci su sa masa roba ta rinka zuƙe fitsarin. Shine arzalil umuri kenan. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari da shi kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'arsa yana neman tsarin Allah min an arudda ila arzalil umur. Yace ya Allah, kada ka kai ni mafi kaskancin rayuwa. Mutum yayi shekaru ɗin nan ya zama nauyi a cikin mutane, ya zama duniya ba jin daɗin ta yake ba, wahala yake, komai kawai ba jin daɗin sa yake ba. To manzo Allah sallallahu yana neman tsarin Allah ga wannan. Ka mutu lokacin da kake a cikin hayyacinka, lokacin da kake da ni'imarka, lokacin da kake da kaza ɗinka, wannan ni'ima ce ita ma idan Allah ya maka haka. Saboda so da yawa in ka kai irin wannan lokacin ka mutu, za ka ga ba a ma cika tunawa da kai ba. Wani idan aka bashi labarin ma ka mutu sai ce, "Ah, wai daman tsohon na har yanzu yana nan? A ni na yi tunanin ya kai shekara 20 ma da mutuwa." Kaga tuni ma an manta da kai. Amma idan ka mutu da ƙwarinka, za ka daɗe ana tunowa da kai. Sannan idan ka mutu da ƙwarinka, aikin alkhairin da kake yi a duniya kana kan yi ne kuma Allah ya karɓi rayuwarka. Kaga kullum za a yi ta tunawa da kai. Amma sau da yawa an ka kai irin wannan shekarun, shekara 100, shekara 150, ko misali shekara 110, wal'alla dukkanin ayyuka na amfanin al'umma dama tuni ka daɗe da dainawa. Ka koma gida a zaune wajen shekara ka 30 a cikin zaure baka iya fitowa, ko a ɗaki baka iya fitowa. Shi yasa manzon Allah yake neman tsari akan kada Allah ya kai shi wannan rayuwa mafi kaskancin rayuwa, ita ce tsufa kenan. Allah subhanahu wataala ya ce sannan wannan tsoka, fa khalaqna al-mudgha, fa khalaqna al-alaqata mudghatan. Allah ya ce fa khalaqna al-mudghata 'idhaman. Wannan tsoka muka halittan mata kasusuwa a jiki, kowace gaba aka sassanya mata kasusuwanta. Allah ya ce fa kasawna al-'idhama lahman. Wannan kasusuwa sai aka lulluɓe su da nama, aka lulluɓe su da nama wannan kasusuwan duka. Fa wannan aikin fa a cikin uwa ake fa. Ya jama'a, mu bi iyayenmu, wallahi mu bi iyayenmu. Duk wannan aikin fa a cikin uwa ake fa, kuma tana jin motsinka lokacin da kake motsawa. Ba ta iya kwanciya yadda take so, ba ta iya cin abinci yadda take so, ba ta iya cin abin da take so, sai abin da kai kake buƙata. Wata mace idan tana da ciki babu abin da take sha'awa in ba ƙasa ba, kawai a je a siyo mata ƙasa a kawo mata. Wata babu abin da take sha'awa in ba kanwa ba. Wata babu abin da take sha'awa in ba gawayi ba. Gawayi da ka sani wanda ake abinci da shi, zai ga mai ciki tana balla, tana taunawa rumumus, daɗi take ji. Duk kuma ba dan komai ba, dan kai. Idan ta ci abinci, raba da rabi kuke yi da kai da ita, saboda tana cin abinci ana niƙe wannan abincin nata yana zama jini, to kai ne zaka fara zuƙa. Saboda shi sa da ta ci abinci sai ka ji tana jin yunwa, ka cinye mata abincin. Tana cin abinci sai ka ji yana jin yunwa, saboda ta jikin cibiyarta ta nan zaren zaren abin da yake kai maka abinci yake. Tana cin abinci ana niƙe wannan abincin, jinin sai ya tafi jikinka. Shine sai ka rinka rayuwa, sai ka rinka rayuwa, sai ka rinka rayuwa, kana wahalar da ita, ka rinka buga, kana dukan mata ciki kuma tana ji. Wani lokacin ka kalli mai ciki tana tsaye kawai sai ga an doko ta ta nan haka, sai ga an dake ta ta nan haka. In ta kwanta bacci ba za ta iya baccin da take so ba, sai irin wanda kake so. Duk sanda ka juya ita ma sai ta juya. Tana cikin baccinta in ka motsa sai ka tashe ta daga bacci. Uwa fa, ya uwa, ya zama wajibi mu yani mu kyautata iyayenmu. Allah subhanahu wataala ya ce wa bil walidaini ihsanan, mu kyautata musu. Allah ya ce summa ansha'anahu khalqan akhar. Sannan bayan an gama wannan halittar sai Allah ya halicce shi wata halittar ta daban, shine aka mai da shi mutum, aka busa masa rai, aka kawo shi duniya. To duka wannan Allah subhanahu wataala ya yi wannan ne a cikin kwana 120, kamar yadda manzo Allah sallam ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce na Abdullahi dan Mas'ud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu 'alaqa mithlu dhalik, thumma yakunu mudgha mithlu dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa 'amalihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za a yi.
Kowanne mutum a cikinku, mace ne ko namiji ne, ana tattara halittarsa ne. Zai kwana 40 yana matsayin maniyi, sannan ya canja ya kwana 40 yana gudan jini, ya canja ya kwana 40 yana tsoka. Sannan sai a aiko masa da mala'ika. Ana aiko wannan mala'ika, sai a umarci mala'ikan ya busa masa rai. Sai a umarci mala'ikan ya rubuta abubuwa guda huɗu: ya rubuta arzikin da zaka samu da irin aikin da zaka yi, sannan a rubuta mutumin kirki ne kai ko mutumin banza ne. Allah ya tsare mu. Saboda haka wannan shine matakan da ake bi wajen halittar ɗan adam tun kana ciki. Kwana 120. Wannan adadin kwana 120 ɗin shine iddar matar da mijinta ya mutu, iddatul mutawaffa anha zawjuha. Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Ka kwana 120 kenan. Duk matar da mijinta ya mutu za ta zauna ta yi idda tsawon wata 4 da kwana 10. Kaga wata 4 da kwana 10, kwana 120 kenan ko? To shine adadin da yaro yake a cikin mahaifiyarsa, sai a busa masa rai, ya zama mutum kenan. In dai ciki ya kai wannan matsayin, to haramun ne a zubar da shi. Idan aka zubar da shi ko an yi kisan kai, an yi kisan kai. Saboda haka sai dai a haƙura a bari a haife shi. Idan Allah ya ga dama ya karɓi rayuwar kayansa, in Allah subhanahu wataala kuma ya ga dama ya raya kayansa, akwai abin da yake nufi da shi. Thumma ansha'nahu khalqan akhar. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa sahabbai wannan aya, yake musu bayanin irin matakan da ɗan adam yake takawa a cikin mahaifiyarsa, yana zuwa nan summa ansha'nahu khalqan akhar, sai Sayyidina Umar ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za anzalaha Allah, haka Allah ya saukar da ita. Ma'ana Sayyidina Umar da aka karanta musu wannan, kafin manzon Allah ya karasa kawai sai ya ce kai, Allah mai iya halitta, mai kyautata halitta. Sai manzo Allah ya ce to ai dama haka ma Allah ya saukar. Wannan yana daga cikin muwafaqatu Umar. Muwafaqat su ne maganganun Sayyidina Umar wanda suka yi daidai da wahayin Allah. Yanzu Sayyidina Umar zai magana, sai Allah ya saukar da aya wacce take irin maganar tasa. Shi ya karasa wannan ayar kafin manzon Allah ya karasa, ya ce kai, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai ya ce ai haka ma Allah ya ce, kamar yadda ka faɗa din haka Allah ya ce. Kaga wannan yake nuna girman Sayyidina Umar da darajarsa da matsayinsa. Lokacin da aka je yaƙin Tabuka aka kama kafirai, manzon Allah ya ce da su to ya za a yi da wannan arnan, gashi an kama su. Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullahi, kowa ya fanshi kansa, kowa a yanka masa kuɗi ya biya ya fanshi kansa, in ji Sayyidina Abubakar. Sayyidina Umar yake ce a'a ya Rasulullahi, ai ni ina ganin su ne iyayen kafirci, a kashe su kawai. In aka kashe su ai an rage iri, an rage iri. Kowa ya ba da shawararsa. A ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bi shawarar Sayyidina Abubakar cewa kowa a yanka masa fansa ya biya. Allah da ya tashi saukar da aya, sai ya saukar da ayar da take goyon bayan ra'ayin Sayyidina Umar. Allah ya ce ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah. To haka da yawa Sayyidina Umar yana da muwafaqat. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da babu gate, kowa shiga yake, yaro da babba shiga suke yi, saboda gidansu ne, kamar gidan malam ne da almajiransa. Gidan malami da almajiransa za ga da ƙolo da gardi kowa ma shiga yake. Wannan ya ce a bani aran gishiri, wannan ya ce a san mun magi, wannan ya ce a san mun miya, wannan ya ce a san mun kaza, kowa gidansu ne. Da haka gidan manzon Allah yake. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya saukar da ayar hijabi cewa kan wanda ya ƙara shiga gidan manzon Allah daga cikin balagagu, kan wanda ya ƙara shiga. In suka je suka ci abinci kawai sai a zauna a nan a shantake kawai a kama hira. Manzon Allah baya jin daɗi a ransa. Inna zalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum. Allah ya ce hakan yana ɓata wa manzon Allah rai, amma kunya ku yake ji, baya iya magana. Allah ya saukar da ayar hijabi. To kafin Allah ya saukar da ayar hijabi, Sayyidina Umar ne zai samu manzon Allah ya ba da shawara. Ya ce ya Rasulullah, ni fa ina ganin bai kamata a rinka barin kowa da kowa yana shiga gidanka ba. Ya kamata a bari yara ƙanana kawai su za su shiga gidanka, amma manya kada su shiga gidanka. Ya ba manzon Allah shawara, yana ba manzon Allah wannan shawara, kuma Allah ya saukar da ayar hijabi. To da yawa muwafaqatu Sayyidina Umar, saboda yani Allah subhanahu wataala ya nuna mana matsayinsa da darajarsa a gurin Allah subhanahu wataala. Sayyidina Umar kenan. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce fatabarakallahu, girma da buwaya sun tabbata ga Allah, ahsanul khaliqina, Allah wanda yake mafi kyautata halitta, mafi kyawun halitta. Allah subhanahu wataala ya halitti dan adam mafi kyan halitta. Allazi khalaqaka fasawwaka fa'addalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak.
Allah subhanahu wataala ya ce Allah shine wanda ya halicce ka, ya kyautata halittarka, kuma ya daidaita ka, ka miƙe, aka daidaita ka irin yadda zaka fito ka rinka bada sha'awa. Allah kenan. To waɗannan su ne matakan da Allah subhanahu wataala ya bi wajen halittar ɗan adam mataki kan mataki. Dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya gaya mana wannan shine dan ɗan adam ya rinka tuna asalinsa, kada ya rinka girman kai, ya tuna ga asalinsa yadda yake, ga kuma irin matakan da Allah ya bi. Wannan yake nuna mana cewa Allah yana da iko a kanka, yana da ƙudura a kanka. Kada ka zo ka rinka kafafa, kana girman kai, kana tunanin kamar Allah bai isa ba. To Allah ya isa da kai. A yanzu idan Allah ya so ya mutsike ka, sai ya mutsike ka. Yaya aka yi wa Qarun? Qaruna da dukiya ta yi dukiya, kuɗi suka yi kuɗi, kuɗi suka ziga shi, yake ganin cewa duk duniya ba wanda ya fi. Da Allah ya so ya mutsike shi, ya aka yi masa? Kawai ƙasa aka ba umarni, aka ce ke ƙasa tsage. Ƙasa tana tsagewa ya rubta duk inda kamfanonuwansa da kuɗinsa suke, ƙasar ta tsage, kamfanonuwan suka rubta, aka shafe ƙasa da shi, ya zama tatsuniya. Allah kenan. To Allah ya gaya mana wannan ne don mu rinka tuna asalinmu, mu rinka kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala, mu rinka tsayawa akan bautar Allah subhanahu wataala. Kada mu rinka yi wa Allah ɗagawa, kada mu rinka yi wa Allah subhanahu wataala girman kai. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun. Allah ya ce bayan an halice ku kun zo duniya, sannan kuma ku din wallahi masu mutuwa ne, ba wanda zai dawwama. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Ya Rasulullahi, kai zaka mutu kuma su ma za su mutu. Za ku je ku haɗa gaban Allah, ga ka ga su. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Duniya kenan fa. Ko mai ka tara, kai ka fi kowa kyau a duniya, kai ka fi kowa kuɗi a duniya, kai ka fi kowa mulki a duniya, kai ka fi kowa lafiya a duniya, kai ka fi kowa ɗaukaka, sai ka mutu. Tana nan, innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Da akwai wanda za a bar shi a duniya saboda ƙaunar da Allah yake masa, da manzon Allah ne. Amma kuma shi ma Allah bai bar shi ba, ya tafi. To kaga shi kenan, tunda manzon Allah ya tafi, kai ma sai ka tafi, ni ma sai na tafi, ke ma sai kin tafi, kowa sai ya tafi. Kuma babu abin da zai tseratar da kai a gaban Allah sai aikinka. Irin aikin da kai shine abin da zai tseratar da kai a gaban Allah. Saboda haka ya zama wajibi mu tsaya mu kyautata alakar mu tsakanin mu da Allah subhanahu wataala. Summa innakum yawmal qiyamati tub'athun. Ba iya mutuwar kadai ba, Allah ya ce sannan kuma ranar tashin alkiyama za a tashe ku, za a tashe ku don yin hisabi. Summa innakum yawmal qiyamati tub'athun. To kaga wannan shine kalubalen kenan. Za a tashe mu ranar tashin alkiyama, za mu ba da jawabi akan wannan rayuwa da muka yi ta duniya. Kowa zai ba da amsa, kowa zai tsaya a gaban Allah subhanahu wataala, Allah ya titse shi ya tambaye shi. Saboda ka tanaji amsar da zaka iya bawa Allah subhanahu wataala ranar gobe kiyama. Ci gaba, ko lokaci yayi ko? Saura mun ci huɗu? Da akwai tambayoyi ne? To shikenan, mu ci gaba in ba tambayoyi kawai. Mu je mala.
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Na'am.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض.
Na'am.
وإنا على ذهاب به لقادرون.
Na'am.
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Allah subhanahu wataala ya ce wa laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq. Bayan Allah ya yi mana bayani game da ikonsa da ƙudurarsa ta halittar ɗan adam, Allah ya gaya mana matakan da ya bi wajen halittar ɗan adam, wanda yake tabbatar da cewa Allah shi kaɗai ya yi wannan, shi kaɗai ya halitta, saboda haka shi kaɗai ya cancanci bauta. Lokacin da Allah ya halicci ɗan adam bai shawarci kowa ba, bai nemi fikira a wajen kowa ba, Allah shi ya ƙirƙiri ɗan adam, saboda haka shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai ya cancanta a bautata masa. To Allah subhanahu wataala sai yake so ya ƙara gwada mana wani ikon nasa da ƙudurar tasa. Allah ya ce walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq. Allah subhanahu wataala ya ce haƙiƙa mun halicci sammai guda bakwai a saman ku, ga sunan sun muku rufi. Sab'a tara'iq. Allah subhanahu wataala ya halicci sammai guda bakwai wanda suka zama tara'iq. Malamai suka ce an kira sammai da tara'iq yani litataruqiha, ma'ana saboda wata akan wata take, kamar rufi ne, wannan akan wannan, wannan akan wannan, wannan akan wannan, biyu akan ta, sama ta uku akan ta, sama ta huɗu akan ta.
Allah subhanahu wataala haka ya rinka kifa su, ya rinka rufa su, ya rinka kifawa, yana kifawa. Wannan yana nuna ikon Allah ne. Kuma ku duba saman nan da Allah ya halicce ta, ga ta nan Allah ya shimfiɗa ta iya ganinka. In ka ɗaga kanka ba za ka hango ina ne ƙarshen ta ba. Sannan kuma idan ka ɗaga kanka ba za ka ga wata fila guda ɗaya da ta riƙe ta ba. Ba wata fila guda ɗaya da ta riƙe ta. Kaga Allah kenan shine injiniyan injiniyoyi ko? Ba wani injiniya da ya isa yi rufi ba tare da fila ba. Allah ya ce Allahu alladhi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shine ya ɗaga sama kuna kallo ga ta nan kuma ba tare da wata fila ba. Allah ya ce kuna kallanta. To wannan lalle yana nuna ikon Allah da ƙudurar Allah subhanahu wataala. Babu wani abu da ya riƙe saman, ikon Allah ne kawai ya riƙe saman. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah ne ya riƙe sama da ƙasa ba sa gushewa. Ba wani abu ne ya riƙe su ba, kawai ikon Allah ne ya riƙe su. Allah subhanahu wataala ya ce farji'il basara hal tara min futur. Ka ɗaga kanka ka ga sama, shin ka ga wani waje da ya tsage? Ka ga wani waje da ya fashe ake buƙatar a masa liƙi? Babu. Halittar Allah kenan. Allah subhanahu wataala lalle yayi ikonsa wajen halittar sama, yanda ya halicce su guda bakwai, sannan ba tare da wani abu da ya riƙe su ba. Sannan malamai suka ce kowace sama tsakaninta da 'yar uwarta tafiya shekara 500 ce kafin a je sama. In ka ɗaga kanka wannan abin da kake gani hadari ne, ba shine sama ba. Wannan hadari ne kawai, gajimare ne. In ka hau jirgi ma sai ka keta shi ka huce. Kana leƙowa ta windo, in ka leƙo ƙasa zaka gan shi taru taru kamar dutse, to ba shine saman ba. To yanzu a ce misali ka ɗauki dutse ka jefa ya taɓo wannan gajimaran, ai aiki ne ma, ballantana ka ce ya taɓo sama. Iya wannan gajimaran fa aka ce jirgi idan ya tashi sai ya yi tafiyar kilomita 36 ne ko 36,000 kafin ma ya saitu. To kaga lokacin ma bai faje ma saman ba, ko kama hanya ma ta ije saman ma ba a yi ba. To kuma duka duka Allah fa, duka da wannan nauyin da komai, kuma Allah haka ya shimfiɗa ta ba tare da fila ba. Kai jama'a, Allah abin iko ne wallahi tallahi. Yanzu irin saban Allah da ake a duniyar nan, idan Allah ya ga dama ba sai ya rikito da saman ba? Tana rikitowa waye sai fita? Ba wanda ya sai fita, saboda babu wata halitta a duniya face sai tana ƙarƙashin rufin sama. Duk mulkin mai mulki idan ya isa ya ce yau shi ba saman Allah ce za ta yi masa rufi ba, saman mulkinsa ce za ta yi masa rufi in ya isa. Saboda haka dole sama ce take ɗauke, dole sama ce take maka rufi, kuma ƙasar Allah ce take ɗauke da kai. Kaga ashe kenan kana tsakanin tarko, sama rufin Allah, ƙasa rufin Allah. In Allah ya ga dama sai ya haɗe rufinsa kawai shikenan. Saboda shi sa ɗan adam takama ba tasa bace, kafafa ba taka bace, kana tsaka mai wuya ne kawai, ka tsaya ka bi Allah. Shine Allah ya ce walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq. Kamar yadda Allah ya halicci saman nan guda bakwai, ita ma ƙasan haka take guda bakwai. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilman. Allah ya ce haka Allah ya halicci sammai guda bakwai, sannan a ƙasa ma ya halicci ƙasai guda bakwai. Kuma sannan Allah subhanahu wataala shi yake saukar da al'amura tsakanin sama da ƙasa ɗin, shi yake saukar da ƙaddarorinsa, wane zai yi arziki, wane zai mutu, wane za a bashi haihuwa, wane za a bashi mulki, wane za a bashi lafiya. Kullum mala'iku sauka suke sama da ƙasa, suna kaiwa suna komowa. Allah ya ce ya yi wannan ne ba dan komai ba, li ta'lamu, dan ku sani cewa annallaha ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko ne akan komai. Komai Allah in ya ga dama ya yi, wallahi sai ya yi. Saboda babu wani abu da zai gagar Allah. Saboda ka tafi wajen Allah. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilman, sannan kuma Allah ya san komai. To yanda ƙasa take guda bakwai, haka sama ita ma take guda bakwai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ba mu kasance gafalallu ba, ba mu kasance rafkanannu ba game da kiyaye halittun da muka yi. Ku duba saman nan duk girmanta da faɗinta, Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa rafkana wajen kula da ita ba. Yanda ya tsara ta haka take gudana. Lokacin da rana za ta fito daga cikinta, lokacin da wata zai fito daga cikinta, lokacin da ruwa zai sauka daga cikinta, yanda Allah ya tsara sama haka take gudana, ba taɓa samun canji ba. Yanda Allah ya tsara ƙasanta gudana haka take gudana. Allah yana kula da su. Allah bai taɓa rafkana ko gafala ya ce wa aikin ya masa yawa baya kula da su ba.
To sannan kuma ga halittun da suke cikin sama ɗin, ga kuma halittun da suke cikin ƙasa ɗin, ga kuma halittun da suke rayuwa a dandarin ƙasa tsakanin sama da ƙasan, irin mu kenan. A cikin saman fa akwai halittu, akwai mala'iku, wanda kuma ba wanda ya san adadin su sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Mala'ikun da suke sama Allah ne kadai ya san iyakarsu. Manzon Allah ya ce akwai wani ɗaki a sama, Albaitul Ma'mur, wanda yake saitin Ka'aba. Wannan ɗaki, manzo Allah ya ce kullum mala'iku 70,000 suke yin ɗawafi. In suka tafi, gobe ma wasu ne za su zo, har duniya ta tashi. Haka haka Allah subhanahu wataala ya tsara. Kuma tunda aka halicci duniya haka wannan mala'iku suke zaga wannan ɗakin. In mala'iku 70,000 suka tafi, gobe ma wasu ne za su zo, jibi ma wasu ne za su zo, gata ma, citta ma, duka. To waye san iya yawan mala'ikun da suke sama? Sannan a ƙasa ma waye san iya yawan halittun da suke cikin wannan ƙasar? Sannan mu da muke rayuwa a dandarin ƙasar nan, waye san iya yawan mu? Da mu da dabbobinmu da tsuntsayenmu da kajinmu da kaza da kaza da kaza ɗinmu, waye san iya yawan mu? Kuma ka duba duk yawan nan namu, duk yawan nan namu, kana yin ciwon kai, Allah ya san kayi ciwon kai. Allah sai ya kawo maka ɗauki ya baka lafiya. Duk inda kake, a duk ƙauyen da kake, a duk ina kake, Allah ya san da kai. Sai ga Allah ya baka arziki, sai ga Allah ya baka ilimi, sai ga Allah ya baka lafiya, sai ga Allah ya baka kaza. Alama ce da take nuna cewa Allah ya san da kai. Ku duba fa, Allah kenan. Yanzu yawan halittun duniya, akwai wani mutum wanda ya isa ya ce zai iya kiyaye yawan halittun duniya, a ce ya kula da su? Ka duba amma mulkin Allah. Yanzu wani fa, wani a duniyan nan shi bai ma san akwai wata ƙasa Najeriya ba, bai san ma da akwai wata wai ƙasa Najeriya ba. In aka gaya masa Najeriya, ya ce kuma a duniyan nan? Kai kanka yanzu aka gaya maka sunan wata ƙasa, sai ka ce baka taɓa ji ba. Kuma halittu ne, jama'a ce irin ka mai yawa, da shugaban ƙasarsu da gwamnansu da ciyamominsu da masu kuɗinsu da komai. Yadda kake ƙafafa cewa Allah ya san da kai, su ma haka suke ƙafafa Allah ya san da su. Ku duba yawan duniyan nan, waye san yawanta? Kuma kowa Allah yana kula da shi, kowa Allah yana biya masa bukatunsa. Yanda zaka gane shi ne numfashin da kake zuƙa, in ka zuƙa in ya fita, waye yake turo maka shi? Kaga ya san da kai kenan, ya san da kai kenan. In baka da lafiya, wa yake baka lafiya? Bukata ta taso maka, ka daga hannu kana ta addu'a, sai ga Allah ya kawo maka waraka. Ashe Allah ya san da kai. Allah kenan. To wannan duka suna nuna mana ikon Allah kenan da kudurar Allah. Kai bawa baka da komai, kawai ka tsaya ka ba Allah kawai. Amma ba wai ka fi ƙarfin Allah ba ne. Ikon Allah ya fi ƙarfin na kowa. Saboda haka in ka ga bawa yana takama yana kafafa, Allah kawai ƙyale shi yayi. Istidraji Allah ya masa, talala aka yi masa. Allah ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna. Irin su Fir'auna sun ce su ne ma Allah, sun yadda akwai Allah, amma wai su ne sama da Allah, su ne maɗaukaka. Ku duba da wannan halittar saman fa da halittar ƙasa nan da komai da komai, amma saboda rashin kunya irin ta Fir'auna ya ce wai ana rabbukumul a'la, na yadda akwai Allah amma dai ni ne babba. Ku duba rashin kunya irin ta Fir'auna fa. To haka dan adam yake, in duniyar ta kai masa, mulkin ya kai masa, sai ya ce kawai shine kowa, kowa a ƙasansa yake. In kuɗin ya kai masa, sai ya ringa tunanin kawai duk duniya ba sama da shi. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To saboda haka ƴan uwa, mu bi Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala mai iko ne akan komai, kawai tausayinsa ne da rahamarsa ta sa ma muke rayuwa. Wa ma kunna anil khalqi ghafilin. Allah ya ce ba mu kasance rafkanannu game da kula da wannan halittun namu ba. Allah subhanahu wataala ya kula da mu, Allah ya sa mu dace. Anan za mu tsaya, an nuna mun lokaci yayi. Insha Allah sai gobe sai mu tashi aya ta gaba, ita ma tana bayani game da ikon Allah da kuma kudura ta Allah subhanahu wataala. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure, Ubangiji subhanahu wataala ka yafe mana. Allah muna roƙonka dukkanin wani alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka, ka sada mu da shi. Allah muna neman tsari ga dukkanin wani sharri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari, ya Allah ka tsare mu ka kare mu. Allah subhanahu wataala ka sanya albarka a rayuwar mu. Allah ka sanya albarka a rayuwar iyalinmu. Allah ka yalwata arzikinmu. Allah ka sa albarka a cikin karatuttukanmu. Allah ka sa albarka a cikin sana'o'inmu. Allah ka sa albarka a cikin ayyukanmu da muke yi. Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Allah, yanda wannan rayuwa take da rudi, ya Allah kada ka bari rudan shedan ya ruɗe mu ga wannan rayuwa. Allah ka sa wannan rayuwa ta mu ta mana amfani a lahira. Allah kai mana tukuci da aljanna. Allah ka sa ƙarshen makomar mu ta zama aljanna ce. Ya Allah muna addu'a ga wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana mafita.
Allah ka dawo mana da amincinmu. Wannan tace-tacen hankula da suke faruwa a wannan ƙasa, Allah ka ɗauke mana, Allah ka yaye mana. Allah mun tuba. Allah, dukkanin kafirai waɗanda suke hasada da makirci akan wannan ƙasa tamu, Allah subhanahu wataala ka gajiyar da su. Allah ka yi riko da hannayen shugabanninmu. Allah subhanahu wataala, wannan zaɓe da za a yi, Allah ka zaɓa mana shugabanni na alkhairi. Allah ka zaɓa mana shugabanni waɗanda za su zama alkhairi a gare mu. Allah kar ka bar mu da zaɓin mu. Allah subhanahu wataala ka zaɓa mana shugabanni na alkhairi. Ya Allah, muna addu'a iyayenmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Iyayenmu Allah ka saka musu da gidan aljanna. Malamanmu Allah ka saka musu da alkhairi. Malamanmu Allah ka saka musu da gidan aljanna. Masoyanmu Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka biya bukatunsu na alkhairi. Muna addu'a ta musamman ga bawan Allah da ya gina wannan masallaci, Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Allah ka kula da rayuwarsa. Allah ka kula da rayuwar iyalinsa. Allah ka ci gaba da raya masa wannan masallaci ila yawmil qiyamati. Ya Allah, ladan da kake bawa duk wanda ya gina masallaci, ya Allah ka kai masa. Mu ma Allah subhanahu wataala ka hore mana mu yi wata sadaqatu jariya wacce za a rinka raya ta ila yawmil qiyamati. Wannan cibiya ta mai albarka, Allah kai mata albarka. Ɗaliban cikinta Allah kai musu albarka. Malaman cikinta Allah kai musu albarka. Jagororin cikinta Allah kai musu albarka. Bayan Allah da suke taimakawa a wannan guri da dukiyarsu da tunaninsu da ƙarfinsu da basirarsu, Allah ka taimake su. Allah ka kula da rayuwarsu. Dukkan bayan Allah da suke taruwa a wannan waje suke ibada, ya Allah subhanahu wataala ka karɓi ibadun nasu. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka ba mu rayuwa ingantacciya. Allah kada ka bari shaidan ya ruɗe mu a wannan duniya. Allah subhanahu wataala ka tabbatar da mu a digadigan mu akan bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da riko da littafinka. Allah subhanahu wataala ka samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في بيوتنا، اللهم آمنا في نفوسنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.